أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara, alhamdulillah, muna bayani farkon suratul ma'ida. Farkon suratul ma'ida muka fara a gurguje, amma sai lokaci ya yi mana halinsa. So za mu koma ƙara mako. Na farko dai mun ambaci cewa ita suratul ma'ida wato cewa madaniya ce. Mun ambaci wannan madaniya ce kuma bi ijma, da ijma'in malamai, wato kowa ya yarda cewa Madina aka saukar da ita. Sannan kuma mu ambata muka ce an saukar da ita ne manzo sallallahu alaihi wasallam yana komawa daga sulhul Hudaybiyya, ko sulhul Hudaybiyya, wancan sulhi wanda aka yi wanda kafiran Maka suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, haka ne ko? Suka hana shi shiga Makka saboda dalilansu. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika ce a gaya musu kawai umra ya zo, ba yaƙi ya zo ba wani abu ba. Zai umra ne kawai ya koma, suka ce ba su yadda ba. Da ƙarshe dai aka yi sulhi ko? Wani sulhi ne wanda yawanci yawancin sahabbai kamar ba su so a yi shi ba. Sun so a yi shi a gwabza a yi ta ƙare. Da shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shi kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi yakan yi da wahayi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce masa a gwabza a yi ta ƙare ba. Sai ya karɓi wannan kamar wani abu kamar wulakanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka karɓe shi haka. Kaga in ba wulakanci ba, me yasa za a ce daga cikin ka'idojin sulhi duk wanda ya musulunta daga cikin Qurayshawa ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan shekaru 10 nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maido shi? Kaga kaskancin, kamar akwai nau'i na kaskanci a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maido shi. Sannan duk wanda ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar musulunci ya dawo Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Kai, yayi yawa, yayi yawa. To daga ciki akwai wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun karɓa. Domin ka'ida ita ce duk wanda ya musulunta musulunta ta gaskiya ba zai koma wajensu ba. To duk kuma wanda ya ce zai koma wajensu, to dama can ba a son sa. Ya koma kawai, eh, munafiki ne, ya koma kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Da dai sauran sauran su wanda ke ba lokacin ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana komawa daga wannan, aka sauko masa da wannan sura din, suratul ma'ida. To mun ambaci wannan. To sannan kuma mun ambata ƙa'idojin da aka sani, wato cewa duk wata sura ko aya da aka saukar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, sunan wannan surar madaniya ko wannan aya. Shi ma mun ambaci wannan, wato aya ce ta Madina. Haka ma duk wanda aka saukar kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, sunan wannan sura ko ayar Makkiya. Shi ma mun ambaci wannan. To sannan mun ambata muka ce akwai wasu hukunce-hukunce guda 17 ko 18 a cikin sura ɗin, wanda a cikin surar ne kaɗai aka ambace su, ba ambace su cikin wata surar ba. A gurguje shine ƙarshen abin da muka ambata. Haka ne aran muku? Su za mu ambace su ɗaya bayan ɗaya insha Allah a cikin sura guda 18. Daga ciki mun ambaci cewa an An ambaci kiran sallah a cikin suratul Ma'ida. Wa iza nadaitum ila salati, ko? Yawwa, wa iza nadaitum ila salati. To kaga wannan ana magana kiran sallah gamamme. To kiran sallah gamamme yana nufin kowace sallah. To a nan kadai aka ambace cikin suratul Ma'ida. Amma a cikin suratul Jumu'a, ya ayyuhal ladina amanu iza nadaitum, Iza nudiya ila salati, idan aka kira ku zuwa sallah, wato aka yi kiran sallah kenan.
إذا نودي.
Ai ana maganar me? Sallar Juma'a. Iza nudiya ila salati, sallar Juma'a.
نودي للصلاة.
Lis salati, yawa, iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fa ila dhikrillah. Amma nan kira na gamamme na kiran sallah, to a nan suran ne, nan suran ne kawai. To ina ji daga cikin abin da ba mu ambata ba kafin fasara ayar shine akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo mursal kuma ya zo mawqufi, ya zo mawqufi. Yawwa, waɗansu ma suna ce marfu'i, amma mawqufi. Hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna suratul Ma'ida, lalle surar Ma'ida, min akhiri ma nazala, tana daga cikin ƙarshe-ƙarshen abin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Surori na ƙarshe wanda suka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan kafin wafatin, kafin komawarsa ga Allah subhanahu wataala. Fa ahillu halalaha, ku halatta halal ɗinta. Duk abin da ta zo tana cewa kaza halal ne, to ku halatta shi. Wa harrimu haramaha, kuma ku haramta haram ɗinta. Duk abin ta zo tana bayanin cewa wannan haramun ne, ku haramta shi. Wannan kamar yadda muka ce ya zo mursal, Abu Ubaida ya fitar da shi, juzu'i na 36, shafi na 128, daga Atiyat ɗan Qais mursalan, mursalan. Yau sannan karrarahu nafsu shakhs, ya maimaita wannan ruwaya ɗin an Aisha radiyallahu anha, juz'i na 3, shafi na 36, an Aisha mawqufan. Shi kuma wannan ruwaya ta biyu daga Aisha ne mawqufan. Ita shi ma tana cewa, sai da suna Aisha tana cewa, qala Jubair Nufair ya ce, dakhaltu ala Aisha, na shiga na samu Aisha radiyallahu anha. Fa qala, sai ta ce, hal taqra'u suratul Ma'ida, ko kana karanta, Aisha ummul mu'minin tace, ko kana karanta suratul Ma'ida? Fa qultu, sai nace mata, na'am ya ummul mu'minin, ina karanta suratul Ma'ida. Fa qala, sai ta ce, fa innaha min akhir ma anzala Allah. Ita wannan surar ta ce ta ƙarshe, min akhir, tana daga cikin na ƙarshen abin da Allah ya saukar. Fa ma wajadtum fiha min halali, duk abin da kuka samu a cikinta na halal, to fahilluhu, halatta shi, wato ba shafe ba, za a shafe shi ba. Wa ma wajadtum fiha min haramin, abin da kuka samu a cikin haram, to faharimu, ku haramta shi, wato ba shafe shi ba. Ai ana fahimta ko? Wato ma'ana waɗannan nasoshi guda biyu, duk abin da aka samu a aiki da shi ba a shafe shi ba, ba mansuhi ba ne, ba a shafe shi. Yawwa, a shafe shi. To su ne waɗannan bayanan da muka fara kafin ainihin sura ɗin arama. Ya ayyuhal ladina amanu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Nana. To shine ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, aufu bil uqudi, ku cika al uqud, wato kulle kulle, kulle kulle, wato alƙawurra, alƙawurran da kuka yi, alƙawurran da ke gaba ke tsakaninku. Yawa, duk waɗansu commitments, waɗansu agreements wanda ke tsakaninku, to ku tabbata kun cika su. Kuma ba bambanci tsakanin alƙawari ƙarami da babba. Duk wani alƙawari, duk wani kulli da ko na komai ne, za mu ƙara bayani, na ciniki ne, na aure ne, na tafiye-tafiye ne, na kaza, za mu ƙara bayani. Allah ya ce ku cika shi, wato ku aiwatar da shi, ku yi shi, ku zartar da shi. Kaga wannan kenan. Sannan ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, haka ne ko? An halatta muku dabbobi na ni'ima, bahimatul an'am. Shi ma za mu ƙara bayani. Dabbobi na ni'ima, an halatta muku dabbobi na ni'ima kamar yadda za mu ambata. Su ne waɗannan dabbobi: raƙumai, shanu, tumaki da awaki. Su ne bahimatul an'am. Illa ma yutla alaikum, sai abin da kaga istisna'i ko? Illa istisna'i ne munqati ko? Munqati ne. Illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku cewa ba halal ba ne ba. Wato shine kamar mushe, kamar su aladai, kamar yadda shi ma za mu ƙara bayani. Gairu muhillis saidi, ba kuna masu halatta farauta ba, antum hurum, alhali kuna me? Kuna masu harama, wato harama da hajji ko harama da umra. Inna Allaha yahkumu ma yurid, Allah yana hukunta abin da yake so, yake nufi. Kaga ya ayyuhal ladina amanu, Alqama ya ce kullu ma fil qur'ani, duk abin da ke cikin alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, to fa huwa madani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, to zaka samu in ka bibiya zaka samu wannan aya din aya ce madaniya. Ya ayyuhal ladina amanu wa ya ayyuhan nas, duk abin da ke cikin alqur'ani, ya ku mutane, ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, huwa makki, shi kuma ba makki ne. Amma malam ya ce wa hadha khurija alal akthar, wannan galibi ne mafi yawa, akan samu ɗaiɗaiku jefi jefi nan can da can. Ila an gane me nake nufi? Yawwa. Wa hadhihi al-aya mimma taluhu fasahatuha wa kathratu ma'aniha ala qillati alfaziha likulli zi basiratin bil kalam. Bala wato aya ce, aya, wannan aya, wannan aya da wannan kalmomi, abin jumloli guda nawa? Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud wa illa lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayru muhilli sayti wa antum hurum. Jumla biyar ko shida. Inna Allaha yahkumu ma yurid. To wannan ayar a taluhu fasahatuha, wato fasahar da ke cikinta tana bayyana kamar ta yi magana da kanta, fasahar da ke cikin wannan ayar da kuma kasratu ma'aniha, yawan ma'anonin wannan ayar. Wannan ayar ake magana, ba suran ma gaba ɗaya ake magana, wannan aya ake magana. Kasratu ma'aniha, yawan ma'anonin da ke cikin wannan aya, ala qillati alfaziha, tare da ƙarancin lafuzzanta. Jumla biyar, shida ko biyar, jumla shida, ala qillati alfaziha, amma li kulli zi basiratin bil kalam, sai ga masani wanda ya san lugar larabci, wanda ya san harshe irin na larabci, shi zai gano wannan. Wannan hikima da wannan fasaha da wannan cika da batsewa na ma'anoni tare da ƙarancin lafazi. Ana fahimta? Ya ce na ɗaya dai tadammana hamsu ahkamin, ta ƙunshi hukunce-hukunce guda biyar. Guda biyar.
Al'awwal, na farko, al'amru bil wafa bil uqud. Umurni, ayat ta zo tana umurni da cewa duk wani kulle da aka yi a cika shi, duk wani alƙawari da aka yi a cika shi, duk wani yarjejeniya, duk wani kaza da aka yi a cika shi, duk ƙoƙari a cika shi. Daɗa rubuce aka yi shi ko da baki aka yi shi. Shi yasa ake son yawancin abubuwa ai haƙuri a rubuta, ai haƙuri a rubuta, ai haƙuri a rubuta, saboda abin da yake zuwa ya dawo ko? Aufu bil uqud. Shi yasa wannan hikimar ta in ka je kai ciniki, musamman cinikin yana ɗan yawa, aka baka wannan ɗan receipt ɗin, ɗan wannan nake kiransa na POS ɗin nan, kar ka yi jifa da shi, kar ka bar shi can, kuma kar ka yi jifa da shi, ka riƙe shi har zuwa wani lokaci, ko da ta ka tashi kana da me. In kuma na ajiya ne na wani kaza da ka saya aka yi, to ka aje abinka, ya zama kana da inda za ka aje irinsa. Amma sai ga wasu mutane ba su damu ba, sai ma abin nan can da shi, wanda ke shi ma yana da haɗarin kansa. To kaga na ɗaya kenan, an ayat ta zo tana umarni da cewa duk ire-iren wannan alƙawurra, duk ire-iren wannan kulle-kulle da aka yi, to a cika su. Sannan na biyu, ta zo tana halatta bahimatul an'am, wato dabbobi na ni'ima, bahimatul an'am, bahimatul an'am. Sannan ta zo na uku tana magana ta istisna'i ma yali ba'da zalika, abin da ya biyo bayan wannan. Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum, ko ma yutla alaikum, hurrimat alaikum almaytatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ambata duk ma'abuci, duk dabba ma'abuciya hira, an san hira ko? Abuciya dasashi, dasashi ne wancan haƙorin na ciki haka, hira, fiƙa, fiƙa, arama ya ce fiƙa. Da duk wannan dabbobi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haram, irin wannan dabbobi ka gani. To sannan na nawa? Sai na biyar ko? Yawa, ma ta yi aya min ibahati sayd liman laysa bi muhrim, abin da aya take nuni, take hukuntawa na halaccin farauta ga wanda baya harama da hajji. Mutumin da baya harama da hajji halal ne ya farauta in yana so, amma mai harama da hajji ko harama da umra, to ko ga shi ga dabbar abin nan, dabbar farauta, to haramun ne, haramun ne ya farauci wannan dabbar, haramun ne. Ga mutane suke yawaita tafiya Saudiya tsakanin Makka da Madina, daga lokaci zuwa lokaci ana ganin dabbobi na farauta a yi daga tsakanin Makka da Madina, ƙwarai da gaske. Naqash wani sunan wani malami ne, ya hakaito ya ce akwai wani malami da ake kira Alkindi. Alkindi malami ne na falsafa, philosophy. Philosopher ne. To masani ne na tarihi, ya san physics, nan lissafi, medicine, duk waɗannan ilmuka da yana da su. Masani ne na gaske, sannan ga ilimin falsafa. Sai mabiyansa sai suka ce, ayyuhal Hakim, ya kai wannan bawan Allah mai hikima, iman lana misal hazal Qur'an, kaɗan kamanta mana wani abu shigen Alƙur'ani mu gani. Musulmi ne kuma an yi domin ina ji an haife shi hijira tana 185, kaga kusa kusa can ma 180. Fakala na'am, sai an samu su. Ya ce ba ta jaba ayyaman, sai ya kau daga idan su ɗan wani kwanuka, ayyaman kathira. Sun kharaja, sannan sai ya fito, faƙala, sai ya ce musu, ya ce wallahi ma a ƙaddara, ce wallahi ba zan iya ba, ba ma ni ba, wala ya tiku haza ahadun, ba wani mutum wanda ya isa ya kamanta wani abu ko ya zo da wani abu shigen Alƙur'ani, ba wanda ya isa.
Ya ce musu, ya ce la'anni fatahatul mushafa, na buɗe ƙur'ani, farkon abin da na buɗe, fa kharaja suratul ma'ida. Farkon abin da na buɗe shine suratul ma'ida, wannan surar da muke magana, shine alaka wannan labarin da muke. Fa nazartu, sai na duba farkon, fa iza huwa qad nataqa bil wafa'i, sai na samu Allah yayi magana da cika alƙawari, wal wafa, wa naha anin nakthi, kuma yayi hani kar a warware alƙawari. Sannan wahallala tahlilan amman, ya halatta, wato buɗaɗɗen halacci, aw uhillat lakum bahimatul an'am. Thumma istasna istisna'an ba'da istisna'in, sannan sai istisna ya toge bayan wani togewa. In kun lura, togewa biyu ne, ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Uhillat lakum bahimatul an'am illa, ba togewa ba, sai illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku. Sai kuma aka ce me? Gaira muhillis sai, kuma banda, ai shi ma togewa ne, togewa bayan togewa. Yace sai wannan ayar kawai, gaira muhillis sai wa antum hurum. Ina fata ana fahimta. Summa akhbara an qudratihi wa hikmatihi, sannan Allah ya bayani akan ƙudurarsa da hikimarsa, ƙudurarsa da hikimarsa, kuma wannan duka fi sataraini, a cikin abin da bai kai sadara guda biyu ba. Duka Allah ya wannan bayani. Yake cewa la wala yaqdiru ahadun an ya'ti bi hadha, ba wani wanda ya isa ya zo da kwatankwacin irin wannan illa fi ajladin, sai a cikin mujalladai, sai an tara masa littattafai, volumes na littattafai, sannan zai iya zowa da abinda wannan ayar mai wannan kalmomin ta kunsa. Ke gaya musu. Da sannan ya ce aufu, ko aufu bil ahd bil uqud, aufu bil uqud. Kaga yuqalu wafa da aufa, ba haka ba? Wafa ya cika, aufa fa shi ma ya cika. Aufu, ku cika. Wafa ya cika, wa aufa ya cika. Lugogi ne guda biyu, guda biyu. Kaga a cikin suratul Tauba aran ma ina cewa wa man aufa bi ahdihi min Allah, haka ne? Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Wa ya kai Allah cika alƙawarinsa? Wato ma'ana ba wanda ya kai Allah cika alƙawarinsa. Ya amfani da me? Aufa. Cikin suratul Najm arama sai ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Kaga aufa, waffa, kuma duk ma'anonin su ɗaya. Ana fahimta? Qala ibn Tawqin wa qad awfa bi zimmatihi kama wafa bi kilasin najmi hadiha. Shima yazo da shi a cikin baiti ɗaya. Qala ibn Tawqin wa qad awfa bi zimmatihi, alhali ya cika alƙawarin sa, awfa kama wafa bi kilasin najmi hadiha. Kaga kama wafa can, aufa nan wafa. Aufa bil uqud. Uqud abinda muka aka yi bayani, kulle kulle. Shi kuma kulle kulle nau'i biyu ne. Yusta'mal fil ma'ani wal ajsad. Kulle kulle, ku cika kulle kulle. So ana amfani da shi a ma'ana guda biyu, ko dai kulli na ma'ana haka, ko kuma kulli na zahiri. Ko kulli in ka ce aqattul ahada, na ƙulla alƙawari. Ai alƙawari in nace to da Allah nuna min abin da ka ƙullan nan, ai ba zai yiwu ba, saboda ma'ana ne, ma'ana ne, ba zai yiwu ba. Amma in ka ce aqattul habla, na ƙulla igiya, in nace nuna min, haka nuna. So kuma duk kalma ɗaya ne, duk ma'ana ɗaya, ana amfani da ita nan kuma a amfani da ita. Alhassan al-Basri yake cewa yani uqudud dain, Ana magana kulle-kulle na bashi. Yawwa. In akwai bashi tsakani tsakani, to a rubuta, a kafa shaida, a rubuta. Wa hiya ma aqadahu almar'u ala nafsi, abinda mutum ya kulla akan kansa, ni wane na karɓi kuɗin wane lokaci kaza kaza kaza, kuma insha Allah zan maido masa lokaci kaza. Kai kuma sai a baka, sai ka je ka aje, ya sa hannu, shaidu ya sa hannu, sai ka je ka aje. Haka ake yi, amma usually ba ma yi. Eh, irin muna ɗan ganin ba komai ba ne, ko kuma muna gani kamar in ka ce to a rubuta, irin kai baka yarda da shi ba. Eh, sai kalli da Allah bai na je wajen wani irin time, wai sai an rubuta, sai zama abin magana, alhali kuma shari'a ce. Hali shari'a ce, a rubuta ƙwarai da gaske. Ai akwai ayar bashi can mun wuto ta, ba haka ba a kuma cewa aka yi a rubuta. Haka al-Imam al-Hasan ya ce. Haka ma ya ce min bai'in, ciniki, bai'in wa shira, sai da sayarwa, shi ma a rubuta. Duk receipt ɗin da aka baka ka aje shi, shine ma'anar rubutu. Domin da sunan kamfani ko mai wanda mai kayan, ala kulli hali wanda ya sayar maka, aje. Haka ma ijara ko kira'i, shi ma a rubuta. Yau a tabbatar da shaidu, shine ma'ana. Daɗa ko an rubuta ko ba a rubuta, ga shaida. Ba da haya, daɗa ta gida ce, a rubuta, balle wannan zamanin da ake ciki ko? Yau ai gara ma gida ce wannan, akwai lauyoyi ma ake nema, haka ne? Sai su rubuta. Yawwa. Sai a sa hannu. Usually akan kai har kotu ma. Haka ma auratayya, shi ma a kafa shaidu. Yawwa. Wane wane ya yi aure, yanzu har rubutawa ana yi, kuma yana da kyau. Eh, ni wane ya aure wance a wuri kaza kaza kaza, a nan an ɗaura musu aure ko an shaida a nan masallaci ko wani masallaci wane kaza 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 kaza, ga sa hannun liman, ga sa hannun kaza, ga sa hannun kaza. Ana fahimta ai ko? Yana da kyau. Haka ma saki, shi ma a rubuta. Domin tana iya musantawa. Ƙarya ne, ni bai sake ni ba. To ya za ka yi? Kai da ita ne, mutum da shi da ita ne kawai ya sake ta. To ta ji ta ce baka sake ta ba, to na shaida? Babu, kai ne ka dage ka sake ta. To ba shaida. Sai dai in kana so ka sake ta yanzu. In ta ce bata yadda ka sake ta ba, ai. Eh, ta ce bata yadda ka sake ta ba. To yaushe aka yi? Shi saki ba zai tabbata ba sai wannan kalima ko saƙo na saki ya kai ga wadda aka saka. Sannan saki ya tabbata. To ita ta ce saƙon bai iso mata ba. To ina magana saki? Ba magana saki. Eh, saboda haka a rubuta ko a kafa shaida. Da sauransu dai. Haka ma muzara'a, za ku yi noma da wani. Irin wannan zamani da ake ciki, zo mu haɗu mu yi noma. Ƙila kai kana nan kana ɗan samun ‘yan kuɗi, shi kuma yana can. Allah za mu rinƙa turo ‘yan kuɗaɗe, kai kuma sayan kaza, taki, kula da kaza na noma, kaza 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 kaza, kai kuma kai za ka yi. Riban mu in an samu ita ce kaza kaza kaza. Komai sai a yi dalla dalla. So ba maganan ai Alhaji ne ko wane ne ko kaza, komai an shi a rubuce. Da lokaci ya yi zartawa kawai za a yi. Wannan in mutum ya dace da mutanen kirki ke. Haka ne? In ba haka ba, in ka dace da waɗansu mutane, fassara kawai za su baka. Kawai ka sato, kawai su ma bari su yi me? Su ma su sata. Yawwa. Ɓarawo ya saci ɓarawo. Kawai fassarar da za su bayar kenan. Kuma shi kenan fa. To in dan shi ya sato ya kawo ya ce ku yi noma, to kai kuma sai ka yi sata. In shi lalatacce ne ya yi sata can, kai ma sai ka zama lalatacce ka yi sata. Tsakani da Allah. Ai bai kamata ba. Ka zama na kirki. Sai ka koyar da shi darasi cewa ba sata ake ba, aiki ake domin a samu. Kuma abin da ya zo ku yi kenan. Shi yasa kake gani mafiya duk ba ma ci gaba. In dai mu ne nan arewan nan, yawanci fasarar da ake kenan.
Yau in mutum ya je kusa da ƙauyensu ko wani wuri kaza kaza ya kafa ɗan kamfani na kaza, su wannan mutanen su za su kai shi su baro. Ƙwarai da gaske. Za su kai shi su baro. Hankali. Kuma yau kaza, ai ba kaza, ai an rasa kaza. Haka har a wayi gari ina uwa ina riba babu. Sai kamfani ya tashi aiki. In ka kalli kamfanonin na arewa, yawanci ana cewa wutar lantarki ne babu kaza kaza. Mafi yawa sun tashi aiki ne saboda yaudara. Mafi yawansu. Ba amana. To ta ina za a ci gaba? Daga ta ba kishi. Kowa kishin kansa yake tun daga sama har ƙasa. In dai nan arewa ne, kowa kishin kansa yake. Amma sauran mutanen za ka ga suna kishin al'ummarsu. Yawwa, duk wanda ya samu a kafa wani abu a garinsu, duk wanda ya samu a kafa wani abu a jiharsu, duk wanda ya samu. Ina maganan wanda ya samu wani abu kaza, wani minista ne, wani gwamna ne, hatta gwamnoni ka kalli, a zaɓe ka kana gwamna, a baka amana saboda an amince da kai. Algata mala, to kai ba ta tasu kake yi ba, ba ta ka kafa musu kaza wani kaza ka bari ba, ba ta ka assasa musu wani ilimi wani kaza kaza tabbatacce ka bari ba, ba ta wannan kake ba, a'a ta taka kake yi. Yaya za a yi tun da ka zama gwamna baka san yadda al'amuran za su kasance ba gaba? Ya za a yi kai da iyalinka ba za ku sake talauci ba? Shi ne. Saboda haka mutum zai kwashi iya yadda yake iya, ga sunan muna gani. Iya yadda ke iya. Sai an dawo daga baya sai ga ana dabaru, wai ana so ya za a yi? Sai ga wani tsohon gwamna ya dawo yana wasu 'yan ayyuka nan, 'yan ayyuka can. Wai yana ƙoƙari ya maido satar da ya yi nan yanzu shi. To ba a yadda ba. Allah ba karɓaɓɓe ba ne. Sai ka fito ka yi bayanin abin da ka sata. Ka yi wa kowa bayani. Sannan ka biya su. Har sai in ka iya haɗa bakinsu duka sun ce sun yarda sun yafe maka. Shi kenan sai ka tafi. Amma in ba haka ba sai ka biya su. Kowa ya matsayi. Wallahi sai ka biya su. Tunda amana ce, kuma ma mafi amana ce mafi tsanani, akramakallahu. Amana ce mafi tsanani domin an danƙa ma komai da kowa, komai da kowa na al'umma fa aka danƙa maka, akramakallahu. Maimakon ka yi aiki, ka zagonye. Sannan ka ce Allah zai ƙyale ka? Zai ƙyale ka. Lokacin kira ya alga. Bismillah. Sana. To da sauran dai kulle-kulle na abin nan, kamar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. To haka ma akwai abin da mutum yakan kulla akan kansa. Shi da kansa ya ce zai yi kaza tsakaninsa da Ubangiji misali. Kamar ya kulla cewa lallai aikin haji wanda ke tafe zai je aikin haji. Kaga wannan kulli ne, alaysa kazalika? Kulli ne. To wannan shi ma lallai ne ya cika shi in yayi wannan kullin tsakaninsa da kansa. Haka ma azumi, ya ce zai yi azumi kaza. Ko kuma daga yau azumin Litinin da Alhamis ba za su wuce ni ba misali. Shi ma kulli ne, lallai ya cika shi. Ko kuma azumi mai zuwa zan yi itikafi kwana 10 kaza. Kulli ne yayi tun yanzu, dole ya cika shi. Da dai sauransu. Amma in alwashi ne na halal, wannan yana iya barin shi, ba dole ba ne yayi. In na halal ne. Misali kamar ya ce misali sai ya je National Mosque ƙasa. Kaga wannan ba wani sai ya zaman sa, to wa ya sa shi? Ba wanda ya sa shi. Ko dai wannan abu shi irin wannan. Eh, wanda ya sa shi. Na, akwai da yake lokacin ya abin. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Abdullahi ibn Abbas Radiyallahu anhu yake cewa ma'anarsa shine wato abin da Allah ya halatta da wanda ya haramta, da wanda ya farlanta da wanda ya iyakance. Wato komai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Ibn Shihab yake cewa na karanta littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya rubuta shi ga Amr ibn Hazm hina ba'athahu ila Najran, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika shi zuwa Najran. Farkon wannan littafin, wani an ce littafin ana nufin wasiƙa. Ce haza bayanun linnasi min Allah wa rasulihi, wannan bayani ne ga mutane daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya karanta wannan har zuwa inna Allah sari'ul hisab, aya ta 4. Inna Allah sari'ul hisab. Duk waɗannan rajun ilal qawl bil umum, cewa ana magana ne dukkan mutane. Sannan akwai hadisi al-mu'minuna inda shurutihim, mu'minai suna nan akan sharuɗan su ko kan sharuɗan su. Sannan kullu sharɗin laysa fi kitabillah wa huwa bal, duk wani sharɗi wanda ba shi a cikin littafin Allah, wannan sharɗin ba tacce ne. Wa in kana mi'at sharɗi, ko da ya kai me sharadi 100, ya kai sharadi 100. Ma'ana anna shart aw al-aqd allazi yajibu al-wafa bihi, abin da muke magana kenan, akadi ko sharadi ko kullin da ya wajaba mutum ya cika in an yi shi, shine ma wafaqa kitaballahi, wanda ya daidai da littafin Allah, shine alqur'ani, daidai da addinin Allah. Fa in zahara fiha ma yukhalifu, idan akwai abin da ya saba wa wannan, to wannan rudda sai a mayar da shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda ya wani aiki wanda ba umarnin mu a ciki, to an maida masa, ba a so. Ibn Ishaq ya ambata ya ce ƙabilu na Qurayshawa sun tattaru, ƙabilun Qurayshawa sun tattaru a gidan Abdullahi ibn Jud'an li sharafihi wa nasabihi, saboda matsayinsa, muƙaminsa, ɗaukakarsa. Wannan ana magana tun kafin musulunci. Fata'aqadu wa ta'ahadu, suka yi kulli, ta'aqadu, aufu bil uqud din can da muke magana muke fasara ko. Fata'aqadu wa ta'ahadu, suka yi kulli, suka yi alƙawari ala alla yajidu bi Makka mazluman min ahliha aw ghairihi, lalle kar a samu wani wanda aka zalunta a Makka, dada yana cikin mutanen Makka ko yana cikin wanda suka zo ne kawai ba mutumin Makka ba ne. Wato kar ya zama kar a waye gari akwai wani wanda aka zalunta a Makka, illa qamu ma'ahu, sai sun tsaya tare da shi, hatta turadda alaihi mazlamatuhu, sai an maido masa zaluncinsa, abin da aka zalunce shi. Wannan tun me? Tun kafin musulunci. Fasammat Quraish, Quraisha suka ambaci wannan zalikal hilf, wannan hilf, wannan kawance da suka haɗu, wannan zaman da suka haɗu suka tabbatar da shi, suka ambace shi hilf al-fudul. Wa huwa allazi qala bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jud'an, na halarta a gidan Abdullah ibn Jud'an, na halarci wani hilf, wani kawance da aka yi, zama da aka yi na a taimaki juna. Ma yuhibbu an annali bihi humrun ni'am, ya ce ba zan so a ce an bani ko ina da wato abin nan jajjayen raƙuma ba maimakon wannan zaman. Wato na fi son a ce na halarci wannan zaman kamar yadda na halarce shi, da a ce an bani jajjayen raƙuma, wato dukiyoyi masu daraja, maimakon wannan zaman, in ji manzon sallallahu alaihi wasallam. Walau du'iya bihi fil islam, da za a kira irin wannan zaman a cikin musulunci, la ajabtu, da zan karɓa, zan je, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuma khilfin kana fil jahiliyyati lam yazidhu fil islam ish, duk wani kawance ko zama wanda ya kasance a cikin jahiliya irin wannan, to musulunci ba zai ƙara masa komai ba illa shida, sai dai ya karfa shi. Ana fahimta ayo? Amma abin da suke na zalunci, A bi wata ƙabila a kama a bautar da ita, karɓi duki, wannan ba ruwan Allah da wannan. Amma ana maganar zalunci, abin nan, faɗa da zalunci irin wancan. Ina fata an fahimta. Ibn Ishaq ya ambata yake cewa akwai Walid ibn Utba wanda yake ya sarkin Makka ne, shine kamar matsayin gwamna a wancan lokacin a Madina, kai Madina. Ya yi wa Hussein ibn Ali radiyallahu anhu, ya yi masa rashin adalci. Ya yi wa shi wannan gwamnan na Madina a wancan lokacin, ya yi wa Sayyidina Hussein rashin adalci. Faƙala lahu, sai abin nan, sai na Hussein sai ya ce masa, ahlifu billahi, ce ina rantsuwa da Allah, latunsifannani min haqqi, ko dai ka yi min adalci ka bani haƙƙi na, aw la akhuzanna bi saifi, ko kuma in ɗauki takobi na, thumma la aqumanna fi masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sannan in je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in tsaya, thumma la ad'uwanna bi hilfil hudud, sannan sai in kira cewa ga wani hilful hulul irin wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi me ya halarta, to ga wani ya zo, wato a kawo min ɗauki, kawo min gudunmawa. An fahimci abin da yake nufi? Ko a ba shi haƙƙinsa ko ya kira irin wannan ƙawance ɗin. Abdullahi ibn Zubair da ya ji wannan ya ce ana ahlifu billahi, ya ce ni ma ina rantsuwa da Allah, la inda ani, in har ya kira ni, la akhuzanna bi sayhi, ni ma zan riki takobi na, thumma la aqumanna ma'ahu, na tsaya tare da shi, hatta yansifa min haƙƙi, har sai an ba shi haƙƙinsa, auna mutu jami'an, ko duk mu mutu. Haka ma Al-Miswar da ya ji labari abin da ya ce kenan saboda lokaci. Haka ma Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Uthman ibn Ubaidullah At-Taimi, shi ma abin da ya ce kenan, da sauransu da sauransu, suna ba shi goyon baya. Wa balaga zalika al-Walid, kai Walid da kai samu labarin gafa abin da ya faru, ga abin da ke faruwa, an baka yi hankali ba, nan take sai kira sai na Hussein, sai ba shi haƙƙinsa. Ni ke na huta, eh, an huta, an yi ta ƙare. Saura minti na 4. To shine ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, ko an halatta muku dabbobi na ni'ima. Yawa, ana magana da mu'minai ne, uhillat lakum bahimatul an'am. Wato abin da aka aisa aka keɓe bahimatul an'am, saboda akwai, kun san akwai kaloli na dabbobi, sunnoni na jahiliya. Yawa, daga cikinsu akwai albahira wanda za mu ambata, akwai as-sa'iba, akwai wasila, akwai alham. Duk nau'i ne na dabbobi masu sunaye daban-daban, masu ayyuka daban-daban, wanda ke za mu ambace su. Ita kuma bahima, wato abin da ake kira bahima, duk wata dabba mai kafa huɗu wadda Allah ya rufe mata, shine ma'anar bahima din. Allah ya rufe mata hankalinta, irin ba ta da tunani, ba ta da kaza, ita ake kira bahima. Da kowace ce, in dai mai kafa huɗu ce, to sunanta bahima. Dada wanda ake ci ne ko wanda ba a ci. Wanda ake cin su ne aka siffanta da bahimatul an'am, yawwa, dabbobin ni'ima. Ai kaga ana cewa babu mubhamu, ko ƙofa rufaffiya, ai muglaqun. Lailun bahimun, dare kullalle, me ake nufi? Mai duhu, dare mai duhu. To amma in an ce an'am, bahimatul an'am, to ana nufin raƙumai da shanu da tumakai da awakai. Ana fahimta ko? To shine yake cewa Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi dan Abbas suna cewa bahimatul an'am shine taɗan tayin da ke cikin cikin dabba wadda aka yanka. Aka yanka uwa, sai aka samu ɗan tayi a ciki. To ko da in ya mutu ba a yanka ba ana ci, haka suka ce.
Shine bahimatul an'am, amma an musanta musu. Domin ai in an ce abin nan, in an ce misali su ake nufi, to da aka ce illa ma yutla alaikum, sai da abin da aka karanta muku, to me aka karanta daga cikin irin wannan ɗan tayin wanda ke cikin dabbobi? Ya kaga babu ko? Shi wannan Imam Malik yana cewa yankan ɗan tayin da ke cikin ciki, Idan ba a riske shi da rai ba, to yankan uwar shine yankan wannan ɗan tayi, amma da sharaɗin gashinsa ya tsira, halittarsa ta cika. Ana fahimta? Halittarsa ta cika, sannan duk gashinsa ya tsiro. To in aka yanka uwar, aka feɗe, aka samu ɗan da rai, sai a yanka ana so. In kuma ba a same shi da rai ba, in ya cika waɗancan sharuɗan, to za a ci ko ba a yanka ba. Ila an gane me nake nufi. Shine illa ma yutla alaikum, shine hurrimat alaikum almaitatu. Mun ambaci wannan. Shine ma yutla alaikum, an karanta wato abin da yake haramun. Ma yutla alaikum shine hurrimat alaikum almaitatu, mushi, alkhanzir da sauransu. Kullu dhinabin, shi ma wannan hadisi mun karanta shi. Min as-sibai haramun. Ana fahimta ko? Yawa. Duk wani dabba ma'abuciya hira haramun ne. Ina gani mu aje nan saboda kar, in fact dai jumla biyu ce ko gaira muhalli sai da an tuhu. Wato akwai ra'ayi wanda ke tafiya wanda yake yana da kyau a yi bayaninsa. Yawwa. Ya ce malam ya ce idza qila allazi yutla alaina alkitab illa ma yutla alaikum. To idan aka ce alladhi yutla alaina, abinda ake karanta mana shine alkitab, shine Qur'ani, laysa sunna, ba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kulna sai mu ce kullu sunnatin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya min kitabillahi, wannan sunna daga littafin Allah ne. To ya kawo mana misalai guda biyu. To wannan misalan guda biyu idan muka ce mu bi su ko mu bi su a gurguje su zama fatihan mu. Yawa, to a gurguje, a gurguje. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama an kawo masa abin nan, an kawo masa hukunci na wani yaronsa yana abin nan, yana bara, yana wato yaranta, yana kiwo ƙarƙashin wani. Sai aka waye gari shi wannan yaron, Allah ya tsare, sai wa matar mai gidansa mai ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai matar mai gidansa ciki. Ana fahimta ko? Wannan hadisi ne ingantacce. Shikenan sai aka can inda ƙauyen abin da ya faru, sai aka yi masa hukunci, ai kai uban za ka ba da tumakinka guda 100, sannan ka ba da baiwa. Shikenan abin ya yi. Amma masanan wurin da suka ji wannan hukuncin suka ce a wannan hukuncin bai yi ba, ba haka ake yi ba, amma suna ba shi shawara ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Shikenan suka zo wajen manzon sallallahu alaihi wasallama. Manzon sallallahu alaihi wasallama suka yi masa bayani, a gurguje ne nake ba labari. Suka yi masa bayani, sai shi kuma sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, lalle zan yi muku hukunci, zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya dai ya ce wannan tumakan naka da aka karɓa, ka karɓi abinka. Haka ma baiwarka da aka karɓa, ka karɓi baiwarka. Amma shi wannan yaron naka za a bulale shi bulala 100, sai a baƙuntar da shi shekara, wato sai a kore shi shekara.
Ana fahimta? Wannan shine hukuncin me? Hukuncin ɗanka. Yawwa. Na'am? Na, shine hukuncin ɗanka. Ita kuma wannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutum musamman, ya ce ku je ku tambaye ta, in ta tabbatar da wannan zinar da aka yi, eh, gaskiya ne, shikenan ku jefe ta har sai ta mutu. To kuma abin da ya faru kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad yanna bainakuma bi kitabillah, zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Ana fahimta ai ko? Amma a cikin littafin Allah akwai hukuncin rajamu? Akwai shi? Babu. Ko akwai shi? Babu. Ba magana jifa a cikin littafin Allah, amma akwai magana bulala. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da me? A jefe ta. Kenan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, hukunci ne na littafi. Dada aya ce a littafi ko hadisi ne daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Kun ga na ɗaya kenan. Sannan a gurguje na biyu, Abdullahi dan Abbas yana wa'azi sai ya la'anci mata masu ƙarin gashi, mata masu wushiriya, mata masu tsatsage jikinsu, ko irin wannan abin nan da ake yi ko? Yawwa. Yake la'antar su. Dan me kake la'antar su? Yace me zai hana in la'anci? Yace mali la al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me zai sa ba zan la'anci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anta ba? Wa huwa fi kitabillah, kuma wannan hukunci yana cikin littafin Allah. Kila an fahimta ko? An fahimta har nan ko? Okay. To sai akwai wata mata, Ummu Yaqub, mata ce daga Bani Asad. Sai ta ce, ta zo ta same shi, ka faɗi wannan hukuncin, ka ce ka la'anci mata masu wancan sabida Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'ance su, kuma wannan hukuncin yana nan cikin littafin Allah. Ta ce ni kuma na karanta littafin Allah tun daga farkonsa har ƙarshensa, ban samu wannan hukuncin ba. Sai ta ce, ya ce baki dai kula ba ne, kin samu kin bi kin wuce ne. Sai kawo mata waccan aya ta cikin Suratul Hashr, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ku karɓa hannu biyu. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku, fantahu. Sai ta ce to ai kai kanka gidanka matarka Zainab ta kira ta, ita ma tana wannan inin da inin bata ji daɗi abin ba. Eh, sai ce to ki shiga ki gani. Sai ta shiga, bata gani ba. Sai ta dawo ta ce bata gani ba. Ta ce ai da tana wannan abin da har abada jikina gado ba zai taɓa haɗa mu, sake haɗa mu da ita ba. In ji Abdullahi Mas'ud. Tana ƙarin gashi sannan in kwanta da ita? Ai ba wata mace wata isa. Allah ya tsine mata sannan in dawo in kwana da ita? Ba zai yi ba. Su ne hadisan guda biyu ku yan uwa masu girma. Gairu muhillis sayd wa huwa wa antum hurum ko? Inna Allah yahkumu ma yurid. Allah yana hukunta abin da yake so. Eh, mu aje ana. Wannan ƙarin gashin da ya zama gidan kowa da shi ko? Ya zama ruwan dare. Ya zama kamar ma ba wai matsala ba ce. Yarinya kuma uba yana kallo yarsa ta sa wannan gashin ta fito, ba komai ba ne. Eh, ba komai ba ne. Kare da gaske. Allah ya sauka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.